ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Muhammad sallallahu alheri. Bayan da muka gabatar da wannan khutba, mun samu maganganu da suka dinga tasowa dangane da abin da ya shafi wannan matsala na wata la'ananniya tsinanniya da ta zage. Saurare mu kuma ya fahimce mu daidai gwargwadon fahimta. Shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi da za ka mai da hi zogale wajen zagi, ka san dai zogale shi ne wanda an zage shi, an zage shi, har an gama zage shi ma, amma ba a ga bayansa ba. To in za ka mai da Annabi zogale wajen zagi, ba abin da za ka rage masa na daraja, wallahi tallahi baka isa ba. Ƙimarsa ta tabbata, albarkarsa ta tabbata, alherinsa da mutuncinsa ya tabbata, babu yadda ka iya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba shi ba, wallahi hatta addininsa, wallahi diyan da arna da kafirai za su yi, ba yadda suka iya da addinin Allah. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ki sai haskensa na musulunci ya cika, ko da kafirai da munafukai ba sa so. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Yana da kyau mu san da wannan, mu fahimci wannan. Wannan dalilin ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya dinga gaya mana cewa lallai fa za a cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ba za a daina cutar da shi ba har kiyama ta tashi. Ni da kai ya kamata mu san da wannan. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Tauba, ya ce wa minhum man yalzimuka fi sadaqat. Daga cikinsu akwai masu sukar ka idan kai sadaka. Jama'a, a zamanin Annabi Muhammad an samu mutumin da ya miƙe ga manzon Allah, Annabi ya yi sadaka, ya yi rabo, ya ce ya Rasulallahi i'idil, Annabi ka yi adalci mana. Wannan fa annabin yana raye, wani ya kalli tsabar idan shi ya ce masa ya adalci. Manzo Allah ya ce masa wai hak, kai tonka, wa man ya'dil idza lam a'dil, idan ni ban yi adalci ba waye isa yayi? Wa ma yazo da labarin adalci? Wa ma yazo da ayoyin da suka yi magana akan karamci da albarkar adalci? To amma dan ka gane cewa wannan mutum ya faɗa haka dan ya cika mu'ujizar manzon Allah da kuma faɗar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce masa walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna. Wallahi mun sani kai Annabi Muhammadu, lalle ƙirjinka yakan yi kunci da abin da suke faɗa a kanka. Amma sai Allah ya ce masa me? Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa ka yi haƙuri, ka ci gaba da tasbihi, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidina. Ka yi tasbihi ga Ubangijinka, ka shiga cikin masu sujuda, ka watsar da sha'aninsu. Shi yasa maganganun sun rabu biyu. Akwai waɗanda suke ganin wannan matakin da aka ɗauka akan Debora na kashe ta da aka yi ba haka ya kamata a yi ba. Akwai wanda suke ganin haka, suna ganin kamata ya yi a kama ta, a danka ta a hannun hukuma ta hukunta ta. Akwai kuma waɗanda suke ganin matakin da aka ɗauka shi ya dace da ita. Saboda me? Saboda maganganu ne sun kasu biyu. To hatta Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma sun yi ishara zuwa ga wannan, sun yi ishara zuwa ga wancan. Ɓangaren waɗanda suke ganin a bari a ɗau mataki akan ta a hukumance, wannan ya faru a rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokuta mabambanta. An zagi Annabi, an ci mutuncinsa, annabin bai ɗau mataki ba, kuma wasu ma sahabbai sun yunƙura su ɗau mataki, amma Annabi ya hana su. Domin wannan mutumin da ya ce wa Annabi ya adalci, sanda Umar ya yi tsalle ya ce ya Rasulullahi, ka ban dama in fille wuyan shi. Manzo Allah ya ce masa a'a, ka rabu da shi, akwai waɗanda za su zo a tsatsonsa, ba shi kaɗai bane, suna da yawa a bayan da za su zo. Kaga yanzu wannan Umar ne ya so ya ɗau mataki a me? A karan kansa, Annabi ya me? Ya hana shi. Kuma hadisi ne ingantacce, duk malamanmu suna karanta mana, ba wanda yake musu akan wannan kissa. Kai ba wannan ba, gurare nawa aka samu wasu sun ci mutuncin Annabi, Annabi ya yi niyyar ɗaukar mataki, ko sahabbai sun yi ɗaukar mataki, Annabi ya dakatar da su.
Wannan ya faru a gurare da yawa a cikin tarihi. Kamar yadda na ce, ba lokacin da za mu ta koro waɗannan kisoshi, amma wallahi duk wanda ya karanta tarihin farin jakada babba ɗan Abdullahi ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, zai sami irin waɗannan a cikin kisoshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga ashe waɗanda suke cewa kar ai haka suna da wasu hujjoji da suka dogara da su a Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗanda kuma suka ce gara da aka dankara ta a kiyama akan danna ta a wutar jahannama, wannan shine daidai, su ma suna da hujja. Akwai wani makaho, hadisinsa Abu Dauda ya rawaito. Allah ya haɗa mu da Abu Dauda a Jannatul Firdaus. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Wani makaho ne yana da wata baiwa, kullum tana zunduma manzon Allah ashar, kullum tana zagin Annabi. Yana mata kashe da yana cewa, "Ahir, kar ki kuskura, ki daina wannan abun." Amma wannan mata bata daina ba. Wata rana da daddare ta tahi ta dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji abin ya dame shi, sai tahi sai ya ɗauki abin da ake kira migwal, wato wani ƙarfe ne, ya ɗauke shi ya je taka mata a cikin cikinta, ya dogara da ƙarfen, ta dinga mutsu-mutsu har sanda ta mutu. Sai labari ya iska Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani mutum wata ta zage shi ya ɗauki mataki a kanta, ko kuma ga wani mutum ya kashe wata mata a gidan shi, ba a san dalili ba. Annabi ya tara sahabbai ya ce, "Ina gama ku da Allah, ku fito ku gaya mun wane ne ya kashe wannan matar kuma meye dalilinsa." Wannan makaho faƙama, wannan makaho ya miƙe, fatakhatta riqaban nas, ya dinga tsallaka wuyayen mutane har sanda ya je gaban Annabi Muhammad. Ya nemi guri ya zauna, ya ce, "Ya Rasulullahi, wannan matar kar ka ga yadda nake ƙaunarta, nake santa." Ya ce, "Balma ina da 'ya'ya guda biyu, mithlul lu'lu'ataini, yadda ka san lu'lu'u haka nake kallon su saboda tsabar yadda nake son su da ƙaunarsu." Ya ce, "Amma matsalar matan nan shine kullun da daddare sai in ji tana zagin ka. Na mata kashedi na ɗaya, na mata na biyu, na mata, na mata, na mata, taƙi. Shine yau da na ji ta tahi tana zagin ka, na ji ba zan iya ba, sai na tahi na ɗauki zarto ko na ɗauki migwal, na je na caka mata, na dogara akan migwal ɗin har sanda na ga ta daina motsi." Kai, a watar waya ma aka ce da tsohon ciki a cikinta, a nan take saboda zafin kisa ta haifar da wannan yaro. Falattakat ma hunalika daman, gurin ya jiƙe da jini sharkaf gaba ɗaya. Ya ce, "Wannan shine dalilin da ya sa na kashe ta." Da ya gama wannan magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, sai ya ce, "Ishhadu, sahabbai duk ku shaida, fa inna damaha hadara, jininta ya tafi a banza," in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da Allah, tambayar da nake so ne wa malamanmu, musamman waɗanda suke cewa kar a ɗau mataki a hannu, shin wannan mutumin neman ra'ayin Annabi yayi akan kashe ta ko ya ɗauki mataki a hannun shi? Ya ɗau mataki a hannun shi. Shin sai da ya kashe ta ya zo ya ga Annabi, ko kafin ya kashe ya zo ya faɗa manzon Allah? Shin da ya kashe, Annabi ya ce me yasa kai haka, ko kuma ya ce jininta ya tafi a banza? To don me yasa mutanenmu suke ƙwarzabar yaran nan da waɗannan matasa na sunnar Annabi Muhammad wanda suka ɗau mataki akan Deborah Yakubu? Sannan dan Allah jama'a, yanzu mu kaddara kai ne kake tafiya tare da mamarka, kana tafiya tare da mahaifiyarka, sai wani ya sha gaban ku sai ya galle ta da mari, sai da ya takarkara ya kwashe ta da mari. Tsakaninka da Allah, za ka jira ɗan sanda ya zo ko za ka ɗauki mataki a hannunka? To ni dai in uwata ce, ni Adamu ɗan Muhammadu Almulaqabu bil Albani, in uwata ce ba zan jira wani ɗan sanda ko ɗan kokara ko ɗan gariyo ne, wallahi ba zan saurare shi ba. Zan ɗau mataki ne akan abin da na ga ya kamata na yi. Wannan shine gaskiyar magana. To tambayar shine, da uwata da Annabi Muhammadu, wanne ya fi daraja? Shine tambayar. Da uwata da manzan Allah, wa ya fi kima? Wallahi fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fadainaka bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi ba'da dhalali qad ihtada. Alfazazi cewa ya mun baka fansar rayukanmu da iyayenmu ya manzan Allah. Kowa da ka gani a shirye da ɓatacce ne, zuwan Annabi Muhammadu ne ya samu shirya. Saboda haka masu cewa kar a kashe ta, a kai ta ga hukuma, Yana da kyau su yi waɗannan bayan Allah uzuri. Mu ba muna goyon bayan ɗaukar mataki a hannu ba ne. Duk wata doka ta musulunci, ku sani, wallahi ku sani, ba ku da wani abin da za ku ba mu ba za mu gaya muku gaskiya ba. Wallahi ba wani wanda yake da wani abu da zai ba mu ba za mu faɗa masa gaskiya ba. Kuma idan mun faɗi gaskiya, ko me zai same mu ya same mu. Wallahi ku sani, al'ummar musulmi, ɗaukar mataki a hannu ba aikin musulmi ba ne, kuma musulmi ba a koyar da shi wannan tarbiyyar ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma muna yi wa waɗanda suka ɗauki wannan mataki uzurin an taɓa wanda ya fi su daraja, ya fi su mutunci, ya fi su, ya fi ubanninsu, ya fi kowa da kowa. Domin da nassin aya Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ya fi kowa a cikin al'ummar musulmi, shi ya fi cancanta sama da kowa. Sannan ya ce matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama iyayen muminai ne. Amma cutarwa, an cutar da annabi, an zage shi. Ya tabbata a ruwaya, kafirai sukan zo ƙofar gidan manzan Allah, sai su lankwasa sallama, sai su zagi manzan Allah. Ana cewa assalamu alaikum, sai su kuma su ce assalamu alaika ya Rasulallah, ma'ana mutuwa da hallaka akan ka ya manzan Allah. Nana Aisha wata ran da ta ankara ta gana ashe mummunar addu'a suke wa manzan Allah, sai ta mayar musu da martani, ta ce wa alaikumus samu wa gadabullahi wa uqubatuhu wa azabuhu. Annabi ya ce mahalan mahalan ya Aisha, tsaya tsaya Aisha, ba haka ake yi ba. Ta ce ya Rasulullahi, ba ka jin maganar da suke faɗa? Ba ka jin yadda suke an tayo mummunar addu'a a kanka? Ya ce naji, ya ce naji. Jama'a, ku duba yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke mataki na maslaha a lokacin da duk wata fitina ta nemi ta tashi. Annabi ya ce naji, na san kuma zagi na suka yi, amma ki sani cewa wannan addu'ar da suka yi za ta koma a kansu, wannan maganganun da suka faɗa sun koma a kansu, kuma na ba su amsa ba tare da sun ji ni ba. Kar ki dinga haka ya Aisha. Ina tambayar ku dan Allah, idan Aisha tana waje saka ji waɗannan suna an taya wa annabi mummunar addu'a, za ta bar su? Wallahi ba za ta bar su ba. Lallai abin da Aisha za ta yi, muna kyautata zaton zai fi sama da wannan martani da ta mayar musu, saboda ta san darajar mijinta kuma ta san mutuncin mai gidanta. Yana da kyau mu gane wannan. Ya tabbata a cikin Suratul Baqara, Allah ya jawo muminai kunne, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku dinga cewa ra'ina. Sun kasance idan annabi yana ba su ilimi, yana ba su karatu, sai abin yayi yawa ko kwakwalwarsu ta gagara ɗauka, sai su dinga cewa ra'ina. Ma'anar ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu a Larabci, kamar yadda malamai suka ce. Ma'ana ta farko ma'ana mai kyau, ma'ana ta biyu ma'ana mummuna. To sai zamanto kafirai sai suna jifan annabi da wannan kalma, amma suna nufin mummunar ma'anar, wanda iyazan billahi an ufassira lakum, ina neman tsarin Allah da in fassara muku abin da suke nufi, saboda abu ne wanda hatta fassara shi ma matsala ne. Kawai ka raka ce mummunar ma'ana ne, kawai kai shiru. To da Allah ya gane kafirai suna amfani da kalmar wajen zagin manzan Allah, sai ba mumine shawara, yace to daga yanzu kar ku dinga amfani da kalmar ra'ina idan kuna so annabi ya tsaya da karatu ko ya tsaya da baku karatu ko hadda ko ilimi. Ku dinga cewa unzurna, a ɗan ɗaga mana ƙafa, a ɗan saurara mana. Don haka sai Allah a cikin ayar, saboda hikima, sai ja kunnen sahabbai ya nuna musu ga abin da za su yi. A ƙarshen ayar kuma ya danna azaba akan kafiran da suke gaya manzan Allah ra'ina da mummunar ma'ana. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Sai yace walil kafirina azabun alim. Ku dinga cewa unzurna, a saurara mana, kada a ɗauki abin a ƙara mana, karatun nan ya isa. Ku yi amfani da kalmar a saurara mana, unzurna. Amma kafirai da suke amfani da wannan, to ya ishe su azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Saboda haka ya ku ‘yan uwana musulmi, a daidai lokacin da muke cewa abin da Debora ta yi Allah wadaransa, kuma Allah wadaran wanda ya Allah wadare da waɗanda suka kashe ta. Domin abin da zai baka mamaki, kamar yadda Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yake faɗa, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, Ya ce idan mutum ya zo janibin magana akan Allah wadare da waɗanda suka abin da Dabora ta yi, sai ya yi abin short, saƙon 5, saƙon 10. Amma idan ya dawo kan abin da muminai suka yi wajen ɗaukar mataki a kanta kuma, sai ya cinye kusan minti 10 yana jawabin cewa abin da aka yi mata bai dace ba. Kai daga gani ka san akwai munafurci a zuciyar wannan munafikin, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai ka san akwai munafurci a cikin zuciyar shi. Dan me yasa ka fiye magana akan abin da aka yi wa Dabora, amma baka fiye magana akan abin da Dabora ta yi wa Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Saboda haka muna so a gane, wallahi tallahi mu ba 'yan fauda bane. In muka ce fauda, muna nufin 'yan hayaniya. Muna magana ne da ilimi. Saboda haka Allah ya yi inkarin cewa lalle za a zagi manzan Allah, za a ci mutuncinsa. Wannan abu ne sananne, yana da kyau da ni da kai mu sani. Amma yana da kyau mu gane kuma hukuma ita ne take da haƙƙin ɗaukar mataki. To tambaya a nan shine, shin dan Allah idan hukuma aka kai mata irin wannan kes ɗin, tana ɗaukar mataki? Maganar shine ba ta ɗauka. To ku sani, wallahi rashin adalcinku da rashin mutuncin da kuke wa al'ummar musulmi shi ya jawo waɗannan abubuwa. Yau inda idan an kai muku irin wannan matakin, kukan ɗauki matakin da ya dace, wallahi ba ma jin musulmi suna da ɗabi'a na ɗaukar mataki a hannunsu. Ba su da wannan, dan annabinsu bai karantar da haka ba, Ƙur'ani bai karantar da haka ba, malamai ba su karantar da haka ba. Idan ka je ka bi kana bin maganganun malamai kaf, za ka ji suna cewa haƙƙun alal hukuma, haƙƙi ne akan hukuma idan aka taɓa mutuncin addini ta ɗau mataki. Akwai kulliyatul khams da malaman musulunci suka rubuta cewa wajibi ne hukuma ta dinga ɗaukar mataki. Daga cikinsu akwai hifzuddini, kiyaye wa mutane addini. Shin dan Allah kiyaye mutuncin Annabi Muhammadu yana cikin kiyaye addini ko baya ciki? Suna yi ko ba sa yi? Ba sa yi. Akwai kulliyatul khams wanda babban su shine hifzuddin. Jama'a, a tarihi, Allah ya saka Malam Aminu Daurawa, yace ya tambayi wani lauya, yace a tarihin Najeriya sau nawa aka samu wasu sun zagi manzan Allah, kuma sau nawa aka ɗau mataki? Yace ya fi sau 20 da wani abu, kuma sau ɗaya aka taɓa ɗaukar matakin, shi ma kuma ba a zartar da shi ba. Ka tambayi Malam Daurawa, shi da kansa a huɗubarsa na wancan satin ya bayani. Ya kai sau 20 ana samun waɗanda suna zagin Annabi Muhammadu a ƙasar nan. Sau ɗaya aka zauna a kotu aka yi hukunci, kuma shi ma ba a zartar da hukuncin ba. To a me ake buƙata mu yi? Me ake buƙata mu yi? Ku ba ku yi adalci ba, ku ba ku ɗau mataki ba. Sannan idan wasu sun fusata saboda an taɓa musu tsokar jikinsu, an taɓa musu jininsu, an taɓa musu rayuwarsu, Annabi Muhammad wallahi shine rayuwarmu, wallahi shine komai namu. Idan sun fusata sun ɗau mataki, yana da kyau a yi musu uzuri. Kamar da yadda ka san idan kuna tafi da uwarka aka zage ta ko aka mare ta, ba za ka bari ba. To Annabi Muhammadu ya fi uwata, ya fi uwarka. In ko bai fi ba, sai ka ɗaga hannu ka ce ni bai fi ba, sai mi maka lamba yanzu nan in Hizba su tasa ka wallahi. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana. A ƙasar nan mun ga lokacin da aka dinga katsa kashi da Alƙur'ani a nan Maiduguri. An yi haka ko ba yi haka ba? Aka dinga samu a cikin banɗakai an ɗauki Ƙur'ani an katsa kashi da shi. Jama'a, wannan irin abu ne wannan? A ƙasar nan mun samu waɗanda suka fito suka zagi manzan Allah. Kanan dai nan lokacin Kanal Abdullahi Wase a jihar Kano, lokacin mulkin soja, ba zan ma iya tunawa ba lokacin Abacha ne ko lokacin Babangida, ba zan iya tuna lokacin ba, amma dai Kanal Abdullahi Wase, na riƙe sunan gwamnan Kano a lokacin. Wani kafiri ala Abacha ne ko wani kafiri ana kiransa Gideon, ya ɗauki Alƙur'ani ya dinga bin sa falle falle yana katsa bayan gari da shi. Haka aka yi jama'a ko ba haka ba? Me aka yi? Sai aka kama shi aka kai shi gaban hukuma. Hukuma sai bata ɗauki mataki a kansa ba, ta je ta kulle shi a kurkuku kawai. A yi hukunci, a yi hukunci, a yi hukunci, aka ƙi. Sai aka samu sojojin Annabi Muhammadu suka bi dare, suka je suka datsa kan ɗan iska, suka soke shi a jikin mashi, suka dinga zagaye Kano suna kabbara suna cewa mun kashe kafiri wanda ya zagi manzan Allah. Abin da ya faru kenan a wancan lokaci. Me ya faru a wancan lokaci? Wannan gwamna na Kano ya sa aka dinga kama waɗannan matasa, ana kulle su, ana wulaƙanta su. To me Allah ya yi? Sanda Allah ya tattara Kanal Abdullahi Wase huwa wa a awanahu, Wa man shakalahu wa man ma'ahu minal munafiqina wal mutazandiqina. Suka hau jirgin sama, sanda suka yi kololuwa kusan nisan mita 2000 da wani abu, sai Allah ya musu faddamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, kuma wala yakhafu uqbaha. Saboda haka muna jiye wa waɗanda suka ɗauki mataki akan waɗannan yara. Wallahi Allah idan ya kishin annabinsa daga saman bakwai, mu ba 'yan ta'adda ba ne. We are not a terrorist, we are Islamic preachers. Mu ba 'yan ta'adda ba ne. Duk wanda ya anta mana ta'addanci ya san da wa yake, amma ba da mu yake ba. Wallahi mu masu wa'azi ne, mu masu karantarwa ne, mu ba ruɗaɗɗu ba ne. Duk maganar da ka ji muna yi, wallahi muna da hujja a kanta. Da haka wancan lokaci Allah ya dagargaza wannan gwamna da hida waɗanda suka taimaka masa gaba ɗaya, aka yi condemning nasu. To jama'a, ko kun san a garin nan an samu wata yarinya the same irin wannan abin ya faru? The same irin wannan abin, kuna da mantuwa ne, amma wasu kuna san sun tuna. A department na English ana tura musu saƙonni, sai wani ya tura wani hadisi na manzan Allah. Tana cikin group ɗin nan ba arna ne kawai ba, har da musulmi. Saboda haka ya tura saƙon hadisinsa na annabinsa. Me na ki a ciki? Ba kya so, kar ki ce komai, ki tsallake ki wuce, ki tafi kan abin da ya shafi bokon ki. Sai ta yi rubutu, ita rubutu ta yi ba boys ba. Ina nan da kofin takardar, kuma ina jiran duk wanda zai zo ya tambaye ni akan wannan maganar, kowane ne shi, kowane ne shi. Ta yi rubutu ta zazzagi manzan Allah, ta yi blackmailing Annabi Muhammad. Nan muka zo muka yi huɗuba a kanta. Abin takaici da mamaki, wanda gabar da zan shiga kenan, kusan ita ne ta ƙarshe ta huɗuba ta. Bayan da ne magana akan wannan matsala, wanda alhamdulillahi ba alfahari ba, duk garin nan babu wanda ya fito ya yi inkarin abin da wannan yarinyar ta yi. Akwai ma wanda da aka je aka same su suka nuna cewa su fa suna tsoron in sun yi magana za su samu matsala, amma ku malam dama kun saba. Na ce masha Allahu tabarakallahu, in dai akan addinin Allah ne da Annabi Muhammadu, wallahi ka kira mu, mun saba. Akwai wanda da bakinsa ya gaya mun haka. Muka zo muka yi magana a nan. Wannan huɗu ba ta jawo dalilin da ya sa aka je aka kama wannan yarinya. Aƙalla hukuncin da aka yi mata, an disqualifying nata, ba za ta ƙara karatu a wata jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya ba. Jama'a, mun ba da gudunmawa ko ba ba da gudunmawa ba? Daga yau za ta ƙara taɓa manzan Allah ko ba za ta ƙara ba? Ba za ta ƙara ba. Aƙalla an ɗauki wannan matakin. To sai gwamna a lokacin waccar gwamnatin, gwamna sai ya kira security meeting. Ni ba a kira ni meeting ɗin ba, kuma ni ne huɗubar. Saboda tsabar zalunci, aka tara wasu munafukai a gurin suke ba wa gwamna shawara duk yadda za a iya kama ni ya ɗaure ni. Amma ban taɓa yin magana ba sai yau saboda dalili. Amma wasu aminai na waɗanda na san sun sani, mun yi hirar da su. Allah ya saka Malam Taliyawa, shi tun da ya yi abin alheri a gurin dole zan kama sunan shi. A gurin ya fito ya gaya wa gwamnan wannan lokaci, ya ce wallahi in ka kuskura akan wannan ƙadiyyar kace zaka kama wannan da kuke ganin sa kamar yaro, ko kalli gemunsa duk furfura ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, kace zaka kama shi, wallahi zaka birkita wa kanka labari gaba ɗaya. A lokacin gwamna ya ce to shikenan, tunda matsala ta dawo haka, to a yi haƙuri, shi ma a je a bashi haƙuri. Ya ce a'a, ya bawa Allah da Annabi haƙuri, ni ba ruwana. Wannan matsala ta faru a garin nan, a nan Gombe State University abin ya faru. Akwai wata matsala ta tashi a Kashere nan, danne ta aka yi, ina da labarin matsalar. Akwai kuma wasu bayin Allah da suke tare da mu a wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, su suka yi ta ƙoƙari sanda wannan fitinar ta kwanta. Amma an samu wata munafuka ita ma ta zagi manzon Allah a nan cikin Federal University Kashere. Magana ta so ta tashi gaja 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 haka, aka danne ta. To inda mu 'yan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a kewayen mu nan? Idan mu 'yan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a nan kewayen mu? To amma saboda tabbacin mu ba 'yan ta'adda ba ne, shi yasa ba ma kula kowa, ba ma taɓa kowa, kuma muke jawa al'ummar mu su zauna lafiya da kowa. Amma akwai red lines, you have to know. Akwai red lines, akwai wasu jajayen layuka na al'ummar musulmi wanda ba a taɓa wannan layi. In ku ka taɓa, wallahi duk abin da ya same ka, kar ka zarge mu, kar ka zarge su. Daga cikin irin wannan layukan akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa shi. In dai za a taɓa uwata a gabana in gagara haƙuri, to ban ga dalilin da zai sa a taɓa manzon Allah na haƙura ba. Saboda haka waɗannan bayan Allah muna musu uzuri. An taɓa fiyayyen halitta a gabansu, sun ɗauki matakin da ya dace.
Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Saboda haka manyanmu da suka fito suna against waɗannan yara, ku ji tsoron Allah. Ba ku yi magana akan Deborah ba, amma kuna magana akan wanda suka yi ɗaukar mataki akan ta, alhalin wa hum bada'ukum awwala marra. Allah da kansa ya gaya annabi cewa su suka fara muku a farko, don haka kuma yadda martani. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Waɗanda aka zalunta, Allah ya ba su ilimi, ya ba su dama su ɗauki mataki. Saboda haka su suka fara, amma su ba a magana akan abin da suka yi sai abin da aka ɗauka na mataki. Wannan wani irin zalunci ne, jama'a? To sannan 'yan majalisar mu, wanda ita ne magana ta kusa da ƙarshe, kuna ba mu kunya wallahi. A ƙasar nan a majalisa akwai wanda ya miƙe ya kawo motion akan yana so a yi supporting ɗin auren jinsi. An yi haka ko ba a yi haka ba? Akwai wanda ya miƙe ya kawo motion akan a bada child right, yancin yara. Ɗanka idan ka dake shi, in ya kai shekara, in bai wuce shekara 15 ko 20 ba, yana da dama ya je ya maka ka a kotu a matsayinka na uban shi, kuma a karɓa masa haƙƙinsa. Akwai wanda ya tashi ya kawo motion a majalisar mu. Yanzu idan akwai waɗanda za su iya mursisi su shafa wa idan su toka, su kalli al'ummar musulmi masu yawa da suke majalisa, su tashi su kawo motion na arnanci da kafirci, don me yasa ba za a samu wani daga cikin ku ba ya miƙe ya kawo motion akan cewa daga yau, shugaban majalisa, muna ba da shawara a zartar da hukuncin kisa akan duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu? Ba za a yi kawo wannan motion din ba? Ba za a iya kawo shi ba? To don me yasa ba za su kawo ba? Me amfanin ku? Me kuke mana? Me kuke ba mu dama? Ku kare mana mutuncin addinin mu. Wallahi ko iyanan kuka ɗaya mu kun gama a gurin mu. Yau fa wallahi sai dai kai haƙuri da ni wallahi, tun da ka ganni da waɗannan, na rantse da Allah ka yi haƙuri da ni da duk abin da zan faɗa ma wallahi. Wannan wani irin kafirci ne da shegantaka? Ba za ku iya wannan ba? Waɗannan mutanen suna yi mana algazol fikiri, yaƙi na tunani, yaƙi na yanzu bari in ba ku misali. Musulmai aka kashe mana a nan Jos kusan mutum 30, amma bari ku gane wayansu. Dan Allah, kun ga bidiyon lokacin da ake daddatsa waɗannan musulmi? Kun ga bidiyon? Bidiyon kaɗai da yake yawo shine wanda aka yi jana'izar su, aka je ana sa su a ina? A rami. Ba sa bidiyo idan sun kashe naku, amma ku ne 'yan tamola. Don me yasa ba za ku aika ta lahira a watse a rasa wanda ya aikin ba? Sai kun ɗauka kun nuna wa duniya. Su don me yasa in za su kashe naku sai su close, su switching ɗin wayoyinsu, ba za su ɗau abin su nuna wa duniya ba? Saboda sun san siyasar duniya. Amma yanzu wannan bidiyon wallahi in kai wasa yanzu haka yana Ingila, in kai wasa yanzu haka yana America, in kai wasa yanzu yana, yanzu yana, yanzu yana ana amfani da shi ana cewa musulmai suna kashe waɗanda ba musulmi ba. Ba ku san siyasar duniyar ku ba. We have to very very careful. Mu ba gidadawa ba ne wallahi. Muna da ilimi, muna da sanin ya kamata. Me dalilin da zai sa kuna irin wannan abu? Muna matsayin mu na musulmi, mu zama wayayyu, mu zama masu sanin ya kamata, mu ɗauki tsari na yadda ake yaƙar mu. ‘Yan siyasar mu, don me ba za ku yaƙe su da siyasar ba? Suna yaƙar mu da siyasa. Don me yasa ba za ku yaƙe su a ofisoshin gwamnati ba? Suna yaƙar mu a ofisoshin mu na gwamnati, kuma tare da mu da su ake aiki. Amma mu ba abin da muka iya sai fauda, sai fauda. Yana da kyau al'ummar mu ta higa taitayinta, ta san wanne irin zamani take ciki, ta san wanne irin yanayi take ciki, ta ɗauki mataki na ilimi da sanin ya kamata, ba mataki na hayaniya ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, duk wanda suke engineering cin mutuncin Annabi Muhammadu a ƙasar nan, Allah ka lalata sha'aninsu. Waɗanda duk suke kitsa wannan abun don su harbo wata siyasarsu, domin wallahi ku sani, yanzu kun ga wannan abun, na rantse muku da Allah, idan na ce muku baya rasa nasaba da zaben 2023, kar ku yi musa ni wallahi, kar ku musa ni. Idan na ce muku ba zai rasa nasaba da wannan zaben da ke gudana ba, kar ku musa ni.
We are current. Muna bibiyar me yake faruwa a ƙasar, muna bibiyar me yake faruwa a duniyar, muna bibiyar siyasar duniya, muna sanin me yake faruwa. Saboda haka, al'ummar musulmi, ku shiga taitayinku. Wannan shine shawarar mu a matsayin mu na masu da'awa. Sauran malamai da suka yi maganganu, ya Allah, duk wanda fahimtarsa ya fahimta, ba zalunci ya sa a zuciyarsa ba, a iya fahimtarsa shine fahimtarsa, Allah ka saka masa akan wannan fahimta. Wanda kuma son zuciya ne, baya son musulmi ne, to wannan ko ba mu ce komai ba, Allah ya riga ya hukunta shi. Domin idan wallahi ka kudirta kafirci a zuci, ka bayyana musulunci a baki, ai kowa san matsayinka. Allah ma ya faɗi mai matsayinka. To yana da kyau mu shiga taitaye mu dangane da mu sanya za mu dinga mu'amalanta irin waɗannan matsaloli. Amma ina so ku sani akwai siyasa a cikin al'amarin nan. Yanzu ku lura, mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya Allah wadare da wannan abu, amma bai Allah wadare da Dabora ba. Babu siyasa a cikin wannan? Ku dubi manya-manyan malamanmu na ƙungiyoyi, tun da aka fara magana nan, wa ya fito ya magana a cikinsu? Bidiyon wa ka gani yana yawo? Manyan ai mu 'yan tagajan tagajan ba ta mu ake ba. Akwai waɗanda in sun yi magana har fadar shugaban ƙasa sai ta je, kuma sai an waiwayi to me suke nufi, wannan abun me ya faru, sannan sai an yi ƙoƙarin lallahinsu. Da Allah ina so ku bibiyi social media, su waye suka yi magana akan wannan abu? Akwai sakatarorin ƙungiyoyi, haka ne ko ba haka ba? Akwai shugabannin ƙungiyoyi, haka ne ko ba haka ba? Kai, muna da ministoci ma, haka ne ko ba haka ba? Saboda da tsabar yadda ake cutar mu a ƙasar nan, har ya kai matakin da wani daga cikinmu zai fito a matsayinsa na babban shugaba ya ce ai a ministirsa ya fi ɗaukar arna masu yawa sama da me, sama da musulmi. Yanzu don Allah wannan jarumta ne? Dan Allah in tambaye ku, wannan jarumta ce? Ka fito kana bugun ƙirji kana cewa ai a ministirin ka ka fi ɗaukar arna masu yawa sama da al'ummar musulmi, wannan jarumta ce? Allah ya saka Malam bin Usman, ya ce yana daga cikin dolanci da shashanci mutum ya ɗauki kunama ya sa aljihunsa, tana harbinsa yana yaƙe, wai yana cewa hi jarumi, ya hi jarumi. Ma'ana wai a daidai lokacin da kake bayyana wani a matsayin kashe mutanenka, ka kashe mutanenka, a lokacin kake alfahari da cewa wai ai kayi abin da ya dace. Wanda a ka'idar ƙasar nan, in za a ɗauki aiki daga federal, akwai ƙa'ida ta bin duk wata jiha ko zonal ko wani a makamancin haka. In za a ɗauki mutum uku ko mutum biyar ko mutum 10, to ɓangaren can a basu kaza, ko ɓangaren can a basu kaza, ko ɓangaren, sai an yi equally, kowa an masa adalci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To me jarumtar dan ka ce ka ɗauki mutanen da suka fi yawa wanda ba naka ba a cikin ministan ka? Ina jarumtar take? Idan ka taɓa sai ce based on qualification, qualification. Ai mun duba mun ga based on qualification. Gaskiya ne, muna da qualification na shiga wutar jahannama, kuma muna da qualification na shiga aljanna shi ma, kamar yadda kuke da qualification na ɗaukar ma'aikata. Haka ne ko ba haka ba? Mu shiga taitaye mu wallahi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya saita mana ƙasar mu. Daga ƙarshe, saƙo na minti 2 zuwa ga delegate. Bayan mun gama da shugaban halitta, mun yi magana akan mutuncinsa. Delegate wanda za a yi zaɓen fidda gwani, jama'a, a satin nan mai zuwa. Wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne wanda zai fitar da suwaye za su tsaya takara. Kuma waɗannan mutane, tun daga kan shugaban ƙasa, 'yan majalisa, gwamnoni, 'yan majalisar jihohi da shauransu, su za su yi deciding wane ne zai riƙe waɗannan shugabanni, abin nan, waɗannan kujeru. To ni dai ina ga ɗan Najeriya, idan dai har yanzu bai sha a jikinsa ba, har yanzu yana da tunanin a bashi kuɗi ya zaɓi wanda bai cancanta ba, to shikenan, wahalar dai ba mu kaɗai muke shanta ba. Mu da muke faɗa muku ke jin haushin da ku da ake faɗawa duka muke dakuwa. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi ya rage naku 'yan delegate, ku ji tsoron Allah. Waɗanda za a zaɓen nan, wallahi babu wanda bai bambanta da ɗan uwansa ba a wajen mutunci da sanin ya kamata. Haka ne ko ba haka ba? Mu ba mu ce muku wana ba, mu ba mu ce muku wana ba, amma hankalinku da iliminku ya sa aka baku wannan ƙuri'a, aka ce ku dangwala wanda suka dace. To yana da kyau ku shiga taitayin ku, ku zaɓi wanda suka dace, ku daina biye wa siyasar kuɗi. Yanzu ɗan Najeriya ya kamata ya waye, ya san me ya kamata ya yi akan harkar siyasar ƙasarsa. Kamar yadda nake gaya muku, wallahi ko mun ki ko mun so fa, addini ya riga ya shiga cikin siyasar Najeriya. Haka ne ko ba haka ba?
Babu yadda za ka yi ka fitar da addini a cikin siyasar nan, ko ba yadda za ka yi ka fitar da siyasa a cikin addini. Saboda haka iya abin da za mu iya yi shi ne mu gaya muku gaskiya, ku tsaya ku zaɓi wanda suka cancanta, suka dace. Kar ku biye wa san duniyarku da aljihunku da cikinku, ku yi abin da zai shafi al'umma gaba ɗaya na alheri. Amma mu ba mu ce muku wana ba, na rantse da Allah, kun san suwaye suka cancanta akan wasu. Kun san waɗanda ba kuɗi ne damuwarsu ba, za su mutunta ka, su mutunta addininka, su mutunta al'ummarka. Kun san su a cikin waɗanda ake ganin za a zaɓa, kun san suwaye masu wannan. Kun san suwaye kuma wanda kuɗinsu ne kawai ƙuri'arsu, kuɗinsu ne zaɓensu, kuɗinsu ne matsayinsu, ba su da wani abu bayan wannan. Domin inda za su yi cikin al'umma ba su da mutuncin da za su ɗaga baki su yi magana a saurare su. Kun san su. Ku ji tsoron Allah. Daga jam'iyya da take ci da jam'iyyar da ba ita take ci ba tana nema ne, wallahi kar mu barar da garinmu mu shiga cikin abin da Allah bai so mu shiga ba. Mu ji tsoron Allah. Wannan nasiha ne zuwa ga delegate. Muna addu'a delegate, Allah ya karkata hannunku ya ɗora ku akan dangwalawa wanda ya cancanta, wanda ya dace, kuma Allah ya zaɓa mana fi alkhairi. Allah muna roƙonka, shugaban ƙasar da zai zo kowaye, Allah ka sa ya zama wa al'ummar ƙasar nan alheri. ‘Yan majalisu da za su zo na tarayya, muna roƙonka Allah ka sa su zaɓo mana mafiya alkhairi. Gwamnoni da za su zo, Allah ka zaɓa mana waɗanda suka fi kowa alheri. Allah ka zaɓa mana masu alheri. Allah ka zaɓa mana masu mutunci. Allah ka zaɓa mana waɗanda za su ceci al'ummar mu, su fitar da mu daga wannan bala'o'i da wannan ƙangogi da muke ciki. Ya Allah, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Za mu takaita a nan. Ina ba da haƙuri na ƙara mintuna da yawa, amma wallahi maganganun ne suna da matuƙar cin rai da cin zuciya. Yana da kyau mu ba da lokaci domin a fahimce mu, kuma mu fahimtar da al'ummar gwargwadon ilimin mu, gwargwadon fahimtar mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.